Sai ma babban.
Eh wallahi tallahi.
Wannan ita ce abin da yake faɗa?
Eh, wannan ita ce goma.
Ai ba za a tare ta ba.
Wallahi.
Haka dai jama'a ana ɗan shigo ana ɗan fufuska.
Eh.
Ai shi ma ni ƙara armashi ne na lada.
Allah ji rai. Mun riga ya talatin ranar ta dasa ta.
To wata nake jin labari.
Babar Rabi Yoma. Ita ta dasa.
Allahu akbar.
Eh.
Allah ya ji kanta.
Amu amu.
Allah ya gafarta mata.
Amu amu.
Ya gafarta mata.
Kaga gurin yayi albarka.
Wallahi.
Ai a wannan gobar kaga rehen, wannan rehen. Wannan rehen da ya kaga babu shi ya balle. To a shi dan Zariya ya faɗo, Idris dan Zariya a shi ne za ga yana tafiya a tasgaɗe.
Allah sarki.
A shi ya je zai ballo goma ya ballo.
Ba a sare ta ba, abin nake so da kai.
Eh.
Ciniki da mun riga mun yi shi 80,000 ne.
To.
Ka zo gida ka same ni karɓa.
To. To yana zo.
Shi kenan.
Sai zan zo karɓa.
Gida ya yi kyau.
Eh, zan zo karɓa.
Sai ka zo ka karɓa.
Ku dakata, ku dakata. Gidan za ka siyar yanzu? Yanzu gidan baba!
Eh. In babar ki ce kira ta, in uwar ki ce kira ta.
Baba!
Na'am, yaya.
Baba, ki zo ki ji abin da suke faɗi.
Ibro!
Ni zan koma.
Eh? To Alhaji sai na
Kai, kai, me za a sai da gidan nan?
Zan koma. An gama ciniki.
ana ya Alhaji. Eh, an ma gama.
An gama ciniki ba.
An gama.
Abin da kake kenan dama an faɗa a gari mu kwance da kake ka sai gidajen mutane. Ibro,
Na'am.
yanzu gidan namu na rufin asiri, muna to ina za mu koma gindin bishiya ko kan titi?
Gidan haya. Gidan haya. Kuma dole a koma ƙauye.
Ƙauye, ni kake gaya haka Ibro?
Wallahi dole a koma gida.
La ilaha illallah. Amma na ga abokantaka da kake da dingazumi da tsigi tsila shi yake janyo maka wannan, su suka zuga ka.
Dangazumi ne da Ibrahima.
Shi zuga ka ko?
Eh, tunda shi ma haka ya ce yayi.
To, eh.
Ta ya ce da ka ajiye matarka da tsohuwarka a gidan gwara ka sayar ka sa kaji.
To abu
Shi ma ya kajin gidan gona yake kiwo.
ka sa ka a ciki? To shi kenan sai ya ce kuma ni ma ka sai da ni, wallahi ba za ka sai da gidan nan ba ina da rai. Wannan ma rashin mutunci ne, rashin kunya ce.
Baba ke na gama magana.
To sai ka sai da ni gaba ɗaya gani, mu je ka sayar da ni gaba ɗaya. Ka hada da ni da gidan ka sayar gaba ɗaya. Da ba na neman albarka? Ina magana kana magana? Alƙur'an gun mai gari za ni kai ka ƙara. Gurin mai gari zan je wallahi tallahi gurin mai gari za ni.
Kai ni gurin gulando. Kai ni gurin gulando. Ke kuma kin ga munafincin ki. Shege fuska wa wanke karar. Baba, in babar ki ce ki yanda iyayenki suke can kulata kulata a wasu gidajen, ni ma hakan za mu shiga. Tunda ke ma ya riga da yawon gidan hayan ce.
To nan kai daɗe.
Sarkin fada.
Allah ya taimake ka.
Ka ga ban ji daɗin abubuwan nan ba.
Kwale.
Tun kafin a fara ruwa nake ce maka a haɗa mutane a je a gyaran gona. Yanzu gashi har nema abin yake zai mana matsala. Gashi gonar kaca-kaca, tushiya na nan, takin ba a kai gaba ɗaya ba. Gashi damuna ta faɗi.
To nan ka ya daɗe, mu ma dama duk wannan abu da muke yi ai dama don mutane bayan Allah muke yi. Saboda ragama a hannunku take, kuma ku ne manya, ku ya kamata ku gyara, kuma za mu je mu sami mutanen nan, dole wannan abu a yi shi, dole mu je mu haɗa kan mutane, mu zo mu sa shi ba abu wanda yake na daidai.
To ai yanzu tun da can ba a ba, yanzu lokaci ya yi. Ana so ba a so dole a yi.
Allah ya taimake ka, mutane ne ka san halin mutane. Ga ci abu za a yi don mutane a siyar wata a taimaka musu, amma mutane sai kaga kan wancan yayi nan, kan wancan yayi nan. Kuma mutanen nan mu muna yin abu ne don jama'a mu taimaka musu a yalwata su su ji daɗi, amma mu idan mun ce za mu wannan abin sai a ɗauke mu a banza.
Alaikum salam. Hajiya.
Na wuni.
Hajiya yanzu lafiya lau.
Na gaji.
Na gajiya. Masha Allah. Lafiya dai kike kuka?
Saboda Allah a ce ɗan nan ya tona min asiri Ibro, shi kaɗai fa na mallaka a rayuwata. Wai ni in fita daga cikin gida wai ya sai da gidan nan.
Ibra?
Wai gidan gado ne ai nashi ne shi.
Da Allah tsaya. Ya haƙuri da Allah je na kuka. Bai isa ba ƙarya yake. Ina garin nan gidan da kike ciki zai sayar.
Eh, sai dai in koma ƙauye ni ma gurin iyaye na, wai shi ya gaji shi talauci ya mai yawa, wai shi gida kawai zai sayar.
La ilaha illallah. Da Allah kinga ya haƙuri da Allah. Ya haƙuri, ya haƙuri, Allah ya hutu zuciya ki haƙuri.
To yanzu mu a damun wa iyayenmu irin wannan banda kaɗaiwar zamani irin wannan.
Zamani ya lalace.
Mahaifiya fa nake, mahaifiyarsa ce ni fa. Yana kwa neman albarka kuwa.
Ki haƙuri.
Zan ku tsine masa idan baka yi mai magana ba.
A'a, ayan kika tsine musu sai ya bi iska. To Allah ya haƙuri, duk inda yake a garin nan zan sa a nemo shi kuma zan masa magana. Bai isa ba ƙaryarsa.
Yawa to Allah, eh, ki haƙuri. Duk inda yake za a nemo shi. Eh, za a nemo shi, ki haƙuri da Allah. Ka ji wata lalata.
Ai Allah ya taimake ka wannan bawan Allah, ai ta'adarsa kenan. Wallahi ka ɗan kaji wani abun ma in ka ji wallahi sai kai uwa ka shirya ka gudu ka bar garin nan.
A nan garin?
Ai aikinsa kenan.
Ba mai laifi sai kai. Dan baka taɓa gaya min wannan. A garin na.
Assalamu alaikum. Ya Alhaji.
Shago.
Eh, Alhaji. Ya gari.
Shago ta hitse.
Ya Alhaji.
Wato wani abu ne ke cin min rai game da gidan da na saya a wajen Ibro.
Eh, ina jin ka Alhaji.
80,000 ɗin nan. Shi ne nake so ka je ka san yadda za ka yi matattakiya ka samu Ibro ka jibge shi.
To Alhaji, an gama.
Ka ɗauko min wannan kuɗin 80,000 ɗin.
Ai Alhaji, ai an gama Alhaji.
Ka kawo min su. In ba ka me amfanin zama da kai?
Gaskiya fa Alhaji.
Ai in na sai abu in shigo ya riga ya zama mallaka ta an manta takardu ka koma daga baya ka jibge mutum ka rugurguje shi ka kawo min kuɗi.
An gama Alhaji. Ai Alhaji duk abu da kace na yi zan maka Alhaji. Wallahi an gama.
Shago, yanzu abin da nake so kenan ko baya nan ka zo ka bar a cikin gidan.
An gama yi. To shi Alhaji. An gama Alhaji. Ba matsala. Madalla. Hausa lafiya. Zan koma.
To shago.
Madalla. Madalla.
Barka lafiya lau.
Tun ɗazu na tsago ne dama in zo nan gurin.
Ka tsago ka zo gurina ni kai kanka ban ma da ka ba waye kai?
Ai wajen Alhaji Ibro ne.
Oho, kuɗin lada zancen lada ne?
Eh.
Yanzu ban ba kuɗi a jikina. Kuma a kan lada yanzu ba zan koma cikin gida na fito in baka lada ba. Kana ji na? Ka ce masa sai da yamma.
Shikenan.
A kan lada ake taimakon wannan ne bi da kafar. Wannan ya zo yau gobe wannan ya zo jibi. Wannan ya zo wannan ya zo lada ne.
Arziki yayi, tunda mun ƙwace mulkin Yarabawa. Duniya ta yi kyau arziki yayi, tunda mun ƙwace mulkin Yarabawa. Duniya ta yi kyau.
Kai! Ba ni kuɗi.
Me?
Ba kuɗi.
Ina suke?
Ga su nan.
Ba su ba ne. Ce ba su ba ne. Ai za a kiran.
Ka kuɗi.
Kai kai kai. Allah tsina wa yau ma. Tsakanina da yau ma Allah ya isa. Shege ɗan gadon girka amala Allah ya isa Allah tsina yau ma. Rabi yau ma Allah tsina yau ma. Rabi yau ma Allah tsina yau ma. Rabi yau ma, Rabi yau Allah tsina yau ma albarka.
Malama. Ka san abin da ya bani mamaki? Wai Ibro ne yake cewa da mahaifiyarsa zai sai da gidan da take ciki. Da ta yi magana wai yake cewa za a yi ta koma kawai. Wai ta koma kawai. Wannan abu ya bani mamaki. Ko da yake ban manta ba malama.
Na'am.
Cikin abubuwan da kake faɗa, Annabi ya ce an talidar ammat rabbata. Kuyanga za ta haifi uwar gijiyarta. Ma'ana hadisi shine iyaye za su zama ƴaƴayen su koma iyaye sai abin da ƴaƴansu suka.
To wai ranka ya daɗe da ransa da lafiyarsa ko wani abu ya sha.
Allah ya gata malam kalau yake lalata ce irin ta ɗan yau.
Allah shirye shi.
Kalau yake.
Allah shirye shi.
Amin. Wannan abu ya ban mamaki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amin.
Domin mu abin da za mu iya cewa kenan. Iyayen nan su ake nema mutum a rayuwarsa ta duniya, Allah dai shi ya san gawar fari, kaga ka rabu da su lafiya. In Allah ya da bayan da za a yi ka tafi.
Ni ba irin yan abubuwan da kake faɗa haddace su nake maliwa. Ban manta ba wata ran kana cewa Annabi ya ce Allah ya turmuza hancinsa, Allah ya ci mutuncin mutumin da ya rayu da iyayensa guda biyu bai musu abin da zai samu rahama Allah ba.
Kwarai.
Sarkin ba da.
Allah ya taimake ka.
Ba kana zaune ake magana ba.
Na kaman ina zaune a Amin wa alaika salam.
Yawwa. Yawwa. Alhaji.
Faduwa ta zo daidai da zama kenan.
Ka dubi Allah, ka dubi girman Allah.
Alhamdulillah, lafiya.
Maganar cinikin nan da maganar ciniki da aka ce kun yi da Ibro, ka dubi Allah, ka dubi girman Allah, ka janye ta.
Alhaji, wannan ciniki ya riga an gama shi.
Ban gane ciniki ya kaya ba.
Ciniki ya kaya, yaro ya zo shi ba Ibro ba ne ne?
Ibrahim.
Abinda na sai gidansu 80,000.
Eh.
Na kuma cire 80,000 ɗin na biya.
Eh.
Na bai wakil la'ada. Ka kuɗi na ni na wannan.
Alhaji kai da ranka daɗe ba naka da hanzarin.
A'a malama.
Alhaji kana da damar da duk inda ake sai da fili ko gida a ƙasar nan za ka iya zuwa ka saya.
Ƙwarai.
Yaushe za ka shiga irin wannan rigima?
Ƙwarai.
Ai bai kamata kai wannan ba.
Ranka dai.
Daman na neman ka.
Barka. Mu ba nan na.
Na gani.
Ka gani ko?
Na ga bayanka.
Wallahi ni da wani abu ne da iyo da wurwura i juya i juya ban san kawai hajjinsa ne a kai na ranka daɗe.
To kaga.
Wallahi tallahi.
Ka san neman da nake maka?
Da.
A ce gida da tsohuwa take ciki, ka ce ta fita ka sai da gida.
Ye.
Musiba da bala'i da jaraba baka fara ganin su ba. Yanzu ka fara ganin musiba.
To na gode.
Kaɗan kenan.
Na gode Allah ya karɓa.
Wallahi kaɗan kenan.
Na ɗauka ma jajanta min za ka yi.
In jajanta ma mai? Uwar me zan jajanta ma?
Allah ya isa tsakanina da.
In jajanta ma me?
Shi kenan je ka. Je ka. Je ka yamta. Assalamu alaikum. Sannan ku dai. Ina yawan shiga ta nan. To na ɗauka faɗa kuke yi.
Ba faɗa ba ne.
To a kuna ɗan tsintsinka jinin ku ne.
Motsa jiki muke.
To shine ni ma yau na yi wannan shigar.
Ka to don kai?
Ye wallahi a gwanjo ma ne na shiga na ce to in Allah da na ga.
A? Ka ce a hadda shirin ka to.
Ye na zo ne.
Akwai gyara. To. Takalminsa.
Ba dai tsaya gurin.
Eh? Tsaya mana.
A kai kai. A. Na.
Hannunsa.
Ha! Ha! Wai da kai mun haka ba waige?
Ba waige.
Ha! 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 Hu! Ha! Wayo! Ha! Yes!
Ha!
A bari mu.
Kaga
Wannan da ana ta ba ana shiga Sanya.
ba za ka iya ba. To buɗa. Buɗa kuwa. Ka kula?
Na kula.
Kai yadda na sa ka. Zan ba ka shawara.
To.
Mu je.
Ha! Sanu dan Allah, sanu dan juma Allah.
Kana sana kai Mu je.
A ai. To.
Ha! Ha! Yawwa, dukan nan. Nan ya sunan nan. Ha! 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 Yes. Yayi.
Ai.
To sa. Ya isa haka. To. Abin da muke so da kai dai yanzu.
Eh.
Shi ya ka riƙe amana.
Ai ba na abin Allah da.
Ban da kai zalunci da wannan wasa.
A ba na.
Mu muna yi ne don kare kanmu.
To.
Muna koyarwa kuma don mutum ya kare kansa da addininsa.
To shi kenan ni ma zan kare kanna.
To shi kenan.
Yanda yanzu rigima ta yawa. Na gode.
Babu wani abu da aka bayar?
Ni wallahi ₦20 ma nake ni ma zan dan samu wani.
Waye zai baka?
Wallahi ni din ma da zan samu.
To ban ka fito shi kenan.
Da zan samu ₦20 saboda.
A ina? A kunwa.
Wallahi na dan gaji kuma na dan abin da na so duk ya zazzage. Da zan samu ma ko to.
Shi kenan ai. Kaga ka je mu gama.
Na kira ka ne dai in maka bayani akan sai da gonan nan.
To,
Ina so in sai da gonan nan in baka dukiya ka je ka yi kasuwanci.
to,
Amma dan Allah dan Annabi dan ya Rasulullahi.
to.
Ka riƙe amana, ka riƙe alƙawari. Domin abin da yake faruwa kenan a duniya yanzu. Ka sa mutum a rana shi ya tura, ka sa shi a inuwa shi ya tura ka rana.
Wannan haka yake.
Kana da ɗan uwa ka bashi dukiya domin ku tsira da mutunci. Yanzu fa in ba ka da shi ko gidanku ba a da shi to ba a yi da kai.
Wannan haka yake.
Dan Allah dan Annabi ka tsaya ka yi abin nan, ka riƙe hannu biyu.
An Allah zai riƙe.
Dukiya na naka ne, dukiyar ka tawa ce. Ka fahimta? Daga kai fa sai ni yanzu.
Eh, na fahimta. Ƙwarai haka ne.
Iyayenmu ba su nan.
To dan Allah dan Annabi a riƙe alƙawari.
Na riƙe sosai ma.
Ba dan wani abu yasa na kira ka ba.
To na riƙe.
Maganan kenan.
To ai in baka ba ai ba wani zai muni.
Domin ba na so in ji gari ana faɗin ai kanin wane ya lalace, dan uwan dan wane jikan wane ya lalace. To in ma za a faɗa ba na ba.
Na'am.
An ce idan jifa ya tsallake kanka to ya faɗa kan kowa.
Sosai ma.
Eh, ka fahimta maganan kenan.
Na fahimta. Ka ko kantin kwari na je ka bani kaga sai in ja jari.
Yawwa, yawwa.
Yawwa. Eh.
Sai a riƙa haɗa da Kamfala don riƙa samun na ɗan ɗinkawa.
Allah sosai ma kuwa.
Eh, a riƙa haɗa da Kamfala.
Ƙwarai ma kuwa.
Eh, dan ni ma riƙa samun na ɗan yaɓa.
Yawwa. Na'am ƙwarai.
Eh, shikenan. Je ka.
To shi kenan.
Yawwa.
A'a ina
Irin wannan abubuwan da suke faruwa na garin nan na bawan Allah nan Ibro, wallahi tallahi abin nan ya riga ya yi mugun cikin citila. Abin nan ya riga ya damu mutanen gari, abin nan ya riga ya damu mutanen birni da mutanen ƙauye. Ya dai a ce mutum saboda Allah da Annabi kai ne ƙwace, kai ne kashe wancan, kai ne doke wancan, wai ya je ya koyi wani abu wai shi Chinese. Wallahi wannan abu dai da ya tashi iya zuwa da ya gan ku kawai wannan abu yanda ka san uwa a shiri ko bakin iyaye ne ko menene kawai sai dai ka ga yana wani abu wai shi Chinese yana abin nan iya abin nan din mutum yana dukan mutane. Wallahi duk mutumin da ya ga wannan abun wallahi sai ya sha mutum a cikin tension. An rasa yadda za a yi da shi a garin nan. A ce kuma gari da hukuma ba ta ɗau action a kai ba, kai kuma ɗan zaune gari banza a gari me za kai?
Babu.
Wallahi shi ya sha abin nan, wallahi ya min mugun katutu a zuciyata.
Dole.
Wallahi in na duce ko wallahi sai na ɗauko makami na, wallahi na daba na da ka san ni mugun ɗan iska ne, tataccen ɗan daba ne ni, wallahi na ciri, wallahi in ba a yi wasa ba zan dawo da daba ta.
Yaron mai gari, wannan abu dama ka riga na baki ne, na riga ka a zuci. Dama ni yana damuna.
Wannan abu dai na maji dukkanin abin da i zafi maganin shi Allah. Allah i duba mana wannan lamari.
Wace, salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Yaron mai gari, salamu alaikum.
A a a a a.
Barka zuwa.
Mutumin ina ka shiga ne?
Kwana biyu,
Ina nan wallahi.
kun ɓuya.
Wallahi.
To amma ka sani ma ni ba ni ka wani ba dama ina neman.
To gani.
To amma ka ma sani ba ma.
Ya tafiya da kuɗi ko shile 5 ne mutum ya tafi shi kadai ya yi rashin kaifin hankali.
Eh. To ka gani sai ka fuskanta kenan.
Dan nan kwanakin baya aka bawan Allah nan aka tare shi aka yi mafiya ɗan kuɗi Ibro.
Wa kenan? Uzu billahi.
Aka ƙwace mai kuɗi wallahi. Nan daidai ƙofar gidan Adanani Maloniya a nan aka tare shi aka yi makwace.
Yanzu shi kenan. Yanzu shi kenan kuɗin nan sun.
Wallahi tallahi shi dai a lahira.
Kai, kuma ka san kuɗin nan fa suna da yawa.
To yanzu yaushe za a tafi?
Naira 250,000 fa.
250.
Tabbas.
250,000.
Tabbas.
Tab kuɗin jalin wani kenan.
To ka gani yanzu muka same su ni da kai da san mu tafi mu shana. Ko ba gaba?
Kwalai. To tafiya yaushe za a yi ta? Dan ni idan tafiya in ba yau ba ne ko gobe in ta ce kai jibi to za mu tafiya ni da mai gari.
A to ai ina ganin mu tafi yanzu mu je ka idan ɗauko sai mu tafi ledar.
To mu tafi, mu tafi. Na maji zan baka lafiya saboda kai dama yau na ga a nan da ka yi ni.
Zo mu tafi.
Ƙwarai kuwa.
Yawwa.
Kenan ne majalisar kenan.
To mu je.
To shi kenan na maje.
To madalla.
Yawwa.
Na haɗo nawa inawa. Zan bar garin nan, na gaji da abin kunyar da Ibro yake janyo mini. Yau a ce Ibro kaza, a kamun ƙararsa, gobe mutum sama da 10 a rana ake kamun ƙarar Ibro. A taƙaice dai Ibro yanzu fashi ike akan hanya. Wanda i gani ya ƙwace wa jaka, wanda i gani idaka, wanda ya gani ya mara, haka ake yi. To ni tafiya ta zan yi. Saboda haka yanzu na bar ku lafiya. In ya zo ki gaya mai ni na koma garinmu da zama ƙarta.
Gaskiya ni ma tafiya zan yi, ba zan zauna ba. In kin tafi ya kashe ni, ni ma kenan a cikin gidan.
Gaskiya baba, ni ma gidan iyayena zan tafi.
Ito ai ke dole ki zauna mana. Ke bai shafe ki ba, ai ki zauna ki zaman aure. Ba za ki tafi ba, bai kamata a ce kin tafi ba. Ki zaman aure abinki shikenan, in ma mutuwa za ku mutu tare. Yawwa. Ni amma ni matsayina na mahaifiyarsa bai isa ita takura min ba in ci gaba da zama ina kallon abun kunya a garin nan, ba zan zauna ba. Yawwa, ke ki bi ladabin aure.
Gaskiya baba, A'a baba, gaskiya gida zan tafi.
To ni dai gaskiya ni dai tafiya zan yi, sai dai ya zo ya ga gidan ba kowa. Gaskiya ba zan zauna ba.
Ni ma tafiya zan, ni ma bin bayan ki zan tafiya.
Wallahi. Sai ya je ya zauna shi da gidan ya ta iskancin sa shi kaɗai ba, Allah ya shirya.
Ni ma wallahi garin mu zan tafi. Ba zan iya ba wallahi, garin mu zan tafi. Saboda me? Haka kawai?
Ka samu namu.
A shi da mai.
To dama abu daga kin gaskiya ba shi bata ba. Uban waye wannan ne? Wai waye wannan ne dan uban shi waye ne wai?
Dai. Mai girbi ne ne. A za a yi.
Tab. Amu ma.
An maka yawa. Dala sai mu ɗaya bayan ɗaya.
Ali ce ta ɗan gidan kwali kwali shiga. Ba shiga.
A kai bara.
Ba dai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Yawwa ya
Salamu alaikum.
Allah ta ma.
Kulu.
Allah ta ma dan mai dubun sani.
Ina ka fito?
Yalla bai.
Shanu.
A yanzu an sallah yalla bai. Ina na fito nema ina za ta samu.
To, ka ma, maso zama da kai ko nema.
Yawwa ya nemi ne ya koyi nema. Ina na fito nema ina za na samu. Allah ta ma Allah bai. Allah ta ma Allah bai, ina wuni.
Ya kai. Lafiya.
Lafiya lau. Lafiya lafiya lau.
Ya gari.
Wato yalla bai, na zo da wata magana ce mai kauri. Yalla bai, ba wani abu ba ne, magana ne akan Ibro. Abin da yake yi ya wuce mai shera. Domin yanzu Ibro ya koma ya dan koyi wani tsalle-tsalle, ya zo daga ya cire ma dan wane haure, sai ya daki dan wane, sai ya karya dan wane. To kaga daga karaya he a zace kisa.
To kaga
Kaga ko ana mari ma a yi kisa.
wannan ba ai fitina ce da kaɗan take fara.
Ka gani?
Yau mutum ya kai mutum biyar suka zo min da wannan matsalar ta Ibro.
To
Wannan matsalar ta Ibro an mutum ya kai biyar.
saboda Allah fa. Kuma mu ka san saboda idanun gari ne da inda muka ji ana dan maganan ka, tunda mu kusa muke da kai, kaga dole mu zo mu gaya ma. An ce ai kai kana kallon sa, ina ma ko wani ɗan riguna yake maka ko menene kana kallon shi yake wannan ta'asa.
A wannan zancen banza ne kulu. Me zai mun, ina abin yake? Me zai mun?
Wallahi ko ni ma na dan matan yake ma dan kaftanin nan.
Ah, ina abin yake?
Wallahi tallahi yalla bai, wallahi yalla bai ya kamata dai a kula. Shikenan yalla bai.
Za a kula, mu 'yan sintiri ma za mu sa.
Yawwa, a nemi yan banga za su yi maganin sa, wallahi wallahi za su yi mai kata.
Karka damu. Me za mu bar gari haka lalace?
Ka gani?
Muna garin nan.
Ga hukuma. Yalla bai shikenan.
Gaba da nan, masha Allah.
Yawa. Idan yalla bai ina da dan wata bata. Yalla bai da Allah an yi wanki a riƙa buga.
To ba ku ba za a dinga riƙa, za a dinga riƙa.
Allah ta ba yalla bai. Yalla ai mai garin namu ne. Wallahi idin bana dai ya ba mu kunya. Kowane mai gari tsatsan amma namu tar. Wannan mai gari sunan wani takalmi. San